Jiya na ga wani bidiyo, ban san wani bawan Allah ne turo mini. Akwai na ce masa Ɗan Balki Commander, wadda na san shi da daɗewa, wadda kuma yana cikin almajirai na Malam Jafar, Allah ji kansa, lokacin yana da rai. Tare da cewa dai wasu abubuwan da yake yi ya saba ma tafiyan Malam Jafar, ya saba masa, amma dai ba za ka nisanta da cewa lallai yana iddiyayi a wancan lokacin cewa shi almajirin Malam Jafar ba ne. To na ga wani walakanci da aka yi masa. Yana jin a ɗaki aka saka shi, har sun yi bidiyo ɗin abun sun tura. Ana dukansa, shi mai dukan yana ce masa, "Ni ne za ka gaya wa haka? Ni ne za ka yi wa musu?" Yana kama dai da jami'in tsaro. Yana dukansa yana ce masa, "Ina da ciwon shuga, ina da ciwon zuciya." Ya dinga irga wasu cututtuka dai. Ƙarshe dai ya ce masa, "Kneel down," wato ya kafa gwiwoyinsa a ƙasa. Bayan ya kafa, ya ci gaba da dukansa. Yana dukansa yana cewa, "Gwamna da ka zaga? Kai ka zama gwamnan mana, ka zagi gwamnan Kaduna, kai ɗan Kaduna ne?" Ƙarshe shi yana cewa shi bai zagi gwamna ba. Ƙarshe dai ya sake na cewa shi ba zai ƙara ba, ya a ba gwamna kuɗi, shi ba zai ƙara ba. To na farko nan, ba wanda yake da iko ya daki wani ko ya mari wani, sai kotu ne take da ikon ta mutum hukunci. Hatta ko ɗan sanda in ya mare ka ba bisa doka ya mare ka ba, ko shugaban ƙasa bai da ikon ya mare ka in dai a doka ne, sai dai kotu. Kotu na ta yanke hukunci ta ce a yi maka kaza, amma ba wanda ya isa dan wani laifinka, sai an je kotu, ko tabbatar da a maka hukunci. To yadda suka yi masa wannan walakanci, ni kuskurensa da na gani, wannan kuma dan faɗa saboda ku ne gaba. A matsayinsa ne mai yawan magana akan abin da ya shafi siyasa, kuma siyasan na ƙasa, da bai kamata ya haka ba. Me nake nufin bai kamata ba? Shine da sai kai shiru abunka, tunda ana bidiyo, su dake ka iya duka. In sun dake ka iya duka, sai ka zo ka kai ƙara a bi maka kado. Amma cewan ba za ka ƙara ba, a ba shi haƙuri, wannan namiji baya wannan raki. Abin da dama suke so kenan ai. Dama abin da suke so ke kuma sun samu, su wulaƙanta shi, ya amsa da kansa, kuma ya ba da haƙuri, kuma sun cimma burinsu. Da kensa kawai dai bulala ne, kamar su gama maka bulala, ka shiru abunka, sai a nuna a social media, ka kai ƙara ka biya. Amma abin da kake ai sun ci nasara, sun ci nasara. To nan abin da yake son faɗa shine nan, kun ga abin da aka yi masa ɗin nan, abin da aka yi masa za a iya yi wa kowa. To kaga ya nuna maka ƙasan nan ba magana demokuraɗiyya ake ba, ba magana 'yancin ɗan adam ba ne. Mutane suna da iyayen gidansu. In ka saba ma iyayen gidansu nan, komi za a iya maka, komi za a iya maka, saboda ka saba ma uban gidansa. In aka ce ya zagi gwamnan Kaduna, gwamnan Kaduna kai shugaban ƙasa ne? Ba shugaban. Yanzu wani irin zagi ne ba yau Tinubu? Shi Buharin kansa tun yana kayi, wani irin zagi ne ba masa ba? To kenan magoya bayansa sai su hau masu zagin kenan su kashe su saboda sun zagi shugaban ƙasa. Kaga wannan ba daidai ba ne. Har yanzu ba a waye ba, ba ci gaba, ba daidai ba ne. Kai amfani da wani mukaminka don kare mai gidanka, ka karya doka. To yanzu shi gwamnan Kaduna ya zo ya ce ba da hannunsa ba aka yi haka. To tunda ba da hannunsa ba, su wanda suke a wani matsayi suka yi? A wani matsayi suka yi wannan, suka yi masa wannan? Wani matsayi? Su in an musu haka za su so? An musu haka za su so? Wallahi ƙasanmu nan akwai abubuwa da ya saba ma hankali na. Allah ya saba ma hankali. Kuma in aka bar wannan abin, kamar da na faɗa, kowa sai an masa haka. In dai ka saba wa mai gidan wani ba, wala za a iya maka. Kai, kun san akwai mutanen da suka bata ba a ganin su yanzu saboda sun saba, an sace su, an kashe su ma wasu saboda sun saba ma wani ɗan siyasa kawai. Wala akwai suna nan da yawa sun bata, an batar da su in ba ku sani ba.
A nan Bauchi ma akwai su, sun bata kuma wallahi siyasa ce. Akwai da an bi su gidansu an kashe su saboda wani, saboda ra'ayin wani. Ta yi wani babu adalci. Shi mai gidan naka in aka yi masa haka ba za ka ji daɗi? Kai kanka ma da kake, in aka maka haka za ka ji daɗi? Wannan akwai gyara, akwai gyara wallahi, akwai gyara, akwai ƙalubale a gabanmu wallahi. In dai ƙasar da ya zato ba ta bin doka, kowa zai abin da ya ga dama, kowa ɗauki doka a hannunsa, ba inda za mu je. Domin dukkan mu ƙarfin mu ba ɗaya muke ba. In wanda ya fi ƙarfin ɗan uwansa ya amfani da wannan fin ƙarfinsa, da ya amfani da wannan daman ya ci zarafin wani, ya ƙi zuwa kotu, ya ƙi bin hanyar doka. In 'yan sanda ne su yi abin da suka ga dama, in soja ne su yi abin da suka ga dama, ba ƙasar da suke tafiya irin wannan yanayi. Dole kowa zama mai bin doka. Abin da ya kamata a kai kotu, a kai kotu, a masa hukunci gwargwadon laifinsa. Eh, ya zagi gwamnan Kaduna, eh, ya kai shi kotu, a faɗi irin zagin. In a faɗi irin zagin, shin me a dokan ƙasa ta ce wanda irin wannan zagin me hukuncinsa? Sai a masa magana ta kare. Ba ta kare ba? To amma wanda ya zo ya maka bulalar da babu adadi, ya fasa maka wuya, ya fasa maka baya, ya fasa maka shi, kuma wani doka ne ta ce haka? Wani doka ne ta ce haka? Kuma har kana cewa kai ne aka gaya masa haka, kai wa? Kai wa? A matsayinka na ɗan adam ka ci har wani ba zai musu da kai ba a matsayinka na ɗan adam. Allah ne ba a ja in ja da shi, amma ba ɗan adam ba. Wala duk yadda ka kai da mukami sai wani ya ja in ja da kai, ko kai waye. Tunda a matsayinka ɗan adam kai kaskancacce ne, farkon ka ƙasa, ƙarshen ka ƙasa, a zo ana taka ka, to me a ciki? Haka ya kamata mu ɗauki duniyar nan da sauƙi. Yawa, ka yadda